Hadisin Imamu Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta. Da haka mafi girman hanya na koyawa yara a ɗabi'a mai kyau, a sulukiya, tarbiyyatu sulukiya wal akhlaqiyya, shine al-qudwa. Kai ɗin ka zama mutumin ƙwarai dan ɗanka ya koya, ɗanka ya koyi sallah a wajenka, ɗanka ya koyi azumin nafila a wajenka, yarki ta koyi saka hijabi, hajiya, a wajenki. Kada ki koya wa yarki tsiraici, za ki fita wanke wanke kin waye. A tarbiyyar aqaliyyar al'amaliyya, tarbiyyar hankalin yaro shine a koya wa yaro duk abin da zai na hankali, a koya mai. Malamai suka ce daga ciki shine ka koya wa ɗanka in ya ga abu bai sani ba ya tambaya: "Baba, meye wannan? Daddy, meye wannan? Mommy, meye wannan?" Tarbiyatu as-su'al bis su'al kenan, tarbiya da koya mai tambaya. At-tarbiyatu bit tafkir, a koya wa yaro tunani. Sai a ce ka je kai tunani, me yasa wancan ruwan ya zama fari, wannan kuma ya zama yellow? Ka je kai tunani. Ce a'a, ai haka yake. To ya aka yi shaka? A'a, wancan an sa mai colour ne. Me yasa wannan yake da zaki, wannan kuma tasteless ne, bai da taste? Ka sa shi ya rinka yin tunani akan wannan. Duka ana tarbiyyantar yaro akan wannan, kuma wajibi ne. Kuma a koya wa yaro al'ulumun nafi'a, duk wani ilimi mai amfani a gaya mai wannan yana da amfani, zai taimake ka gobe. Wal ulumu darra, da ilimin da zai iya cutarwa. A koya masa dirasa, ya zai yi karatu. A koya masa alƙira'a, ya zai karanta wani abu, ya zai rinka darasi kuma. Sannan kuma a daina tauye yaro ana nuna shi kaskantacce ne, kaskantacce, kai baka da daraja, kai baka da mutunci, kai baka da wannan. Ba tarbiyya bace ba. A'a, ana taujihinsa ne, ka ce yayi kaza dan ka zama wane, yayi kaza dan ka zama wane. Sannan kuma ba a kwatanta yaro da wani abokinsa, a ce ai wane ga wane kaza. Ba a yin wannan, saboda idan ya yi ƙoƙari ya zama irin wanin bai zama, zai samu ihbat. Me ihbat? Zai losing wani confidence a rayuwar, sai ce tunda baran zama shi ba, kawai ni baran zama wane. Kuma kullum zai ji cewa to shin da bai zama irin wane ba kenan ubansa baya son sa, tunda kullum ubansa yana cewa sai ya zama wane, to kuma dole ne dan. Sannan kuma ka nuna masa idan yayi kaza yana ƙoƙari, dan abin da yayi ka nuna masa lamba ne a wajenka. Duk wannan hanyoyi ne da malamai suka yi magana dangane da ainihin wato tarbiyyantar yaro. A koya mai ilimi, a nuna masa ba abin da ya fi daraja a duniya irin ilimi. Dan malamai sun ce abin da zaka fara bawa yaro da zai tsiratar da shi a rayuwa ba kuɗi ba ne, kuma ba koya mai siyasa ba ne, ba koya mai zage-zage ko kaɗe-kaɗe da wake-wake ba ne. Ilimi. Duk wanda ya bawa ɗansa ilimi, ya tafi ya bar shi, ba abin da zai same shi, wallahi zai guiding ɗin shi. A kai yanzu ba ilimi ne mai da kai mutum ba? Akwai wanda kuɗinsa ne ya kawo shi? Ilimi ne ya kawo ka har kake da wani abin da fari zai so ka. Ha, to tunda ilimi wani abu ne, ya zaka bar ɗanka baka sa mai son ilimi ba, ya wayi gari yana kyamar ilimi, ko musamman ilimin addini wanda zai mai da shi mutum a duniya, ya mai da shi kuma mutum a lahira? Sannan ka sa masa as-siqatu bin nafs, confidence, ya rinka jin. Karkai duka nuna wa ɗanka wai ya ji cewa ba zai succeeding a rayuwa ba, ko da wasa. Ka ce a haba, wannan za ka gama jaraba za ka ci. Idan yayi na biyar ka ce a ba komai, ai ka yi, ka zo, ai saura kaɗan. Duk abin da ya sa zai gaba ka ce zai yi. Malamai suka ce bil madhil mu'tadil, tare da yabansa daidai gwargwado, ba da wuce gona da iri ba, dune mubalaga. Sannan kuma ka taimake shi a yi ƙoƙari ya gyara munanan ɗabi'unsa, sai ka taimaka masa. Kar ka masa turin je ka ka mutu, tafi je ka ka je kai da kanka. A taimake shi. Ya gyara, ya wanke mota bai yi ba, ka zo ka zazzage shi bai wanke ba. Je ka ɗauki abun wanke motan, ka ce ga yanda za ka yi, ka wanke, ka wanke, ka ce to yi mu gani. Ka koya masa, ka yi masa tare. Kamar yadda malamin boko in ya zo ya koya masa abu bai yi ba, zai zo ya ɗauki alli ya rubuta masa, ya ce ga yadda zai yi. Haka ake yi. Yau me yasa musulmi mu duk muka watsar da wannan hanyar tarbiyya, muka bari wasu suka wace mana? Sannan kuma al-tarbiyyar jasadiyya wa sahiyya, ana tarbiyyantar gangan jikin yaro na lafiyarsa da kuma ginuwar gangan jikinsa. Wannan mata ya kamata ku mai da hankali a kai. A bawa yaro abinci mai kyau, kuma mu babban abinci mai kyau shine halal. Haka malamai suka ce, tawfiru ta'amil halal tayyibi, a bawa yaro abinci mai kyau mai daɗi kuma na halal. Duk inda abinci yake da daɗi, ko likita ya ce a ci shi, in na haramun ne Bai da daɗi. Misali, a ce ai cin naman alade yana taimakon yaro ya ƙara kaza, haram, duk daɗinsa ba za mu ci ba. A cin naman kare ko hantan kare yana ƙara kaza, ba za mu ci ba, saboda Allah ya hana mu ci. Sannan kuma annazafa, mata ku zama masu tsafta. Shi yaro ɗan kaɗan ciwo kaɗan yake mai tasiri, saboda immune system suke cewa likitoci, ko abin da ke kare gangan jikin nasa watakila ba irin na babba bane. Wani lokacin na yaro ya fi na babba ƙarfi, wani lokacin kuma na babba ya fi na yaro ƙarfi saboda shekaru. Da haka duk matar da ta zama ƙazamar mata, kar ta ɗauka ƙazantanta zai cuci mijinta ne kaɗai, wallahi sai ya cuci 'ya'yanki. Za su yi ta ciwo, su yi ta larura, malam, kai ta zirga-zirgar asibiti, kai ta bincike wai me yasa 'ya'yanka suke kamuwa da ciwo. Allah ne baya son 'ya'yanka, matarka ce kazama, ba ta da kula, baka sani ba, ta yi musu abinci ba ta gyara ba. Duk wannan yana iya faruwa. Kuma wajibin ku ne mata ku sani akwai task da yawa a kanku da ya zama dole sai kun kula da shi. Riyada, exercise, motsa jiki, kan wanda iban ɗansa baya motsi, ko da ku a premises na gida ne, a rinka fita. Kun ga ɗan ball da ake ba yara suna yi, kun ga ɗan tsalle-tsalle, ku lura da yara, ko masallaci ku kai su, ba ku ce su yi wasa ba, su ta gudu. Gangan jikin ne Allah ya gina shi, ba zai ba sai ya wannan guje-gujen. Da haka kuskure ne kai wai yaro yana wannan, kai bari zauna, ba daidai ba ne. Ai baka kai shi inda zai gudun ba ne, yanzu ne ka kawo shi inda zai gudun. Shi yasa inda suka waye, ko ɗakin ko kasuwa suka zo, wai ku ga wurin wasan yara, kasuwa fa ya zo da ɗansa, ya jefa shi ya je ta wasa. Sun karanta a musulunci, sun ƙwace ilimin mu, sun bar mu fanko. Ba daidai ba ne ninki mai yaro kullum, yaro ya ta haɓaka, yana ta girma, a gan shi yana kaza, amma zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Ya kamata ɗanka ya zama yana da ƙarfi, yana taka bene ya ci ya dawo, kai shi gurin wasa, ku yi ɗan bol da shi, ku ɗan yi wani table tennis da shi, koya masa, uwarsa ma a koya mata, ita ma ta koya. Wannan duka yana cikin abin da malaman musulunci suka ce ku koya wa yara riyada, saboda duk yaran sahabbai duk suna yi. Sannan annawmul kafi, a bawa yaro bacci mai daɗi wadatacce. Wannan duk likitoci a cikin ku sun fi ni sani. Kada a kuskura a rinka hana yaro bacci. Kai wallahi wanda suka san ya kamata suka ce a seta wa yaro lokacin baccinsa da lokacin tashinsa. A daina yanke wa yaro bacci haka, tashi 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 za mu tafi unguwa, ba a son haka. Da ku bar shi yayi bacci ku datse masa, gwanda ku hana shi yayi baccin sannan ku tafi da shi. Duk wannan larura ne akan yaranmu. Sannan daga ƙarshe ya kamata mutane su sani cewa innal walada yata'assaru bil bi'a, yaro yana tasirantuwa da environment, da al'usra, da jama'ar da yake rayuwa da ita. Wannan shine babban tashin hankali. Abinda suka rubuta a littafi cewa albaitu awwalu madrasa, gida ita ce makarantar farko ga yaro. Makaranta ta biyu, makarantar da ake fidda shi a kai. Sannan kuma malaman education, malaman tarbiyya sun tabbatar da duk inda yaro ya fi daɗewa, wanda ya fi gani, to ya fi fa ɗaukan tarbiyyarsu sama da uwarsa da ubansa idan ba su ba shi wadataccen lokaci ba. Kuma yana koyi da abokanan unguwa, yana koyi da abokanan aji. Yanzu idan abokinsa a makaranta an sai masa takalmi kwabashu iri kaza, za ga yaro yana cewa baba ni ma ka sai maka kwabashu kaza. Zaka ce ina ka gan shi, zai ce abokina ne yake sawa. Irin nau'in jakar da dan uwansa yake sawa a makaranta, wallahi sai ce irin ta yake so. To yanzu kun ga ku challenge ɗinku, yaran ku suna rayuwa a makarantun da addinin su ya sha bamban da nasu. To wani shiri kuka yi na ku kare addinin 'ya'yanku, ku kare tarbiyyar 'ya'yanku? Shine ku koyar da su musulunci tun a makarantarsu ta farko. Play group da nursery ɗinsu shine gida. Tun daga zanin goyon uwarsa nan ne makaranta, falon ubansa makaranta. Lokacin da kake zaune da kwamfuta kana aiki, yaronka yana wani abu, makaranta ce. Yi kaza, shagaltar da shi da wani abu, saurara masa, ka bashi lokaci ya ga ai kana iya zama ka daina komai kana jin karatunsa. Sai ka yi masa wannan. Idan baka yi ba, wallahi sai ka zo ka yi da na sani. Sannan kuma haɗuwar kan iyaye, abu na ƙarshe kenan. Dole idan iyaye sun samu haɗin kai, to yana da tasiri wajen samun tarbiyya a tsakanin 'ya'yansu. Duk lokacin da 'ya'yanku suka ga kanku a watse, a haɗe ba a haɗe ba, na farko dai ba sa ganin ku tare. Ya daɗe bai ga babansa da maman suna tare suna hira ba. It will spiritually affect him, wallahi sai ya yi affecting ɗinsa, saboda ba kwa tare. Wataƙila aiki ya raba ku, wataƙila a wurin zama ya raba ku.
A'a, watakila kuma duk wanda yaro ya fi gani shi kullum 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 kullum, to sai ya fi matsarsa. Ya rage gare ku ku gyara a gidajenku. Sannan kuma tun da kuna da waɗanda suke zuwa su ɗauke yaran nan, sun fi ku daɗewa da su, ya za ku yi abin da suka ɗauko da ya saba wa addinin ku, kakkaɓe musu yawan zama da su? Daga ƙarshen ƙarshe, ya ku ‘yan uwana, mu yi tarbiyya a bisa tsarin da Musulunci ya ce mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Kuma kar mu yadda akwai wani ɗan adam da yake tausayin yaro sama da Annabi Muhammadu, sama da addinin Musulunci, sama da Qur'ani. Duk abin da za a ce wa yaro a yi masa, wallahi Musulunci ya masa tanadin sama da wannan. Kuma kar mu taɓa tsammanin cewa wani tsarin tarbiyya da Musulunci ya bayar a kula da yara, wai wannan tsarin bai dace ba, akwai zalunci, akwai cutarwa. A'a, ku yadda kwakwalenku ne su ba su dace ba kuma ba su kamata ba watakila, amma Allah daidai yake, manzan Allah a daidai yake. Ku yi haƙuri saboda ƙurewar lokaci, kuma na san akwai 'yan tambayoyi. Na ƙure lokacin kaf kaf gaba ɗaya. Bari in dakata a nan insha Allah, saboda kuma kuna da hakki. Abubuwan suna da yawa na faɗa. Abin da faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuɓin harshe, ina neman afuwar Allah ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amir, a kayanka, na gama, na gama aikin da ka sa ni, saura naka kuma. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, mun gode ga Allah da kawo mana malam, kuma gashi ya mana lecture mai kakkarfa kuwa mai na ji daɗin lecture ɗin sosai. Ya fahimci barazanar da muke facing a nan United Kingdom da kuma abubuwan da ya kamata mu yi, mu tashi da gaske, mu yi wa kanmu tarbiyya. Tarbiyyan kuma da ya kamata ya yi bayani na farko namu mu kanmu na iyaye. Idan mu yi wa kanmu tarbiyya ba, ba za mu iya translating wannan zuwa ga yaranmu ba. Kuma mu ma muna cin albarkacin iyayenmu ne, ya kamata mu ma 'ya'yanmu su ci albarkacin mu. So in muka gyara kanmu na farko, sannan za mu iya wa yaranmu, 'ya'yanmu. Shawaran da ya bayar akan yadda za mu yi tarbiyya wa yaranmu, sai mu kanmu muna da wannan discipline in tukuna kafin mu iya translating in shi. Kuma factors ne da yawa, ba wai kawai ilimin ba, amma amfani da ilimin. Kamar yadda ya ce, kamar yadda ni ma many a times ina interacting da mutane within community in mu, alhamdulillah, yawancin mu duk ilimi ne ya kawo mu nan wajen, kamar yadda malam ya ce. Ko ba wani za a ce wai shi daƙiƙi ne, we are all smart people. I see the community is of smart people. Ya kamata wannan smartness mu translating shi zuwa lives mu, rayukan mu, community in mu, society mu, mu yi building, mu barwa masu mu baya a foundation that they can grow on. Kamar yadda malam ya ce, ko mun realizing reality ne, ‘ya'yanmu da ƙyar ne za su koma Najeriya, da ƙyar ne za su koma Najeriya. So in ban ba su foundation ba a nan, da wajen zama a nan, da su ma they can feel they belong, they can integrate without losing nasu culture in, nasu addini, nasu morals in, to ba mu yi achieving anything ba. Abin da ya kamata mu yi focusing a kai kenan. Idan irinmu muka yi magana, dama cikinmu na fito, so duka same situation muke ciki. Amma in malam ya zo from an outsider, ya zo ya mana magana, ba any sentiment, ba wai cewa yana tare da wane ko wancan, a'a, ya zo ne ya ga situation ɗinmu, shawaran da zai ba mu kenan. Mu kuma yanzu shine mu ɗauki shawaran mu yi aiki da shi. Akwai maganganu da yawa akan irin wani abubuwan, amma shi topic da ya ɗauka na tarbiyya, kullum za a magana tarbiyyan yara, tarbiyyan yara, tarbiyyan yara, amma alhamdulillah yau ya mana maganan tarbiyyan mu kanmu iyaye. Dole mu yi wa kanmu tarbiyya, dole mu dinga ba juna faɗa, dole mu dinga ba juna shawara, domin muna ƙasa wanda kai abin da kaga dama ne, ba uba ba uwa, kai abin da kaga dama, ba mai sa maka ido, ba mai ja ma linzami, ba mai baka shawara. To mu in mu a iyaye ba mai mana regulation, ba mu da wani za mu kalla wai mu ji tsoron shi, ko mu ji shakkan shi, ko mu ji kunyan shi, ko mu ji nauyin shi, ko mu daraja shi, kada mu yi abu, kada mu zama iyayen da mu ma 'ya'yanmu za su taso In that same situation. Ga munan da yawa iyaye, amma duk mu zama iyayen banza, ba value. Abin da ya kamata kenan mu yi wa kanmu ko mu yi wa 'ya'yanmu. Ni ma ba zan ɗauki lokaci da yawa ba, ko da akwai masu tambayoyi za su yi wa malam, yana da commitment da yawa. Na san yana da program 6 ko a Birmingham, and he needs to ya tafiya zuwa Birmingham. So the more muka tsaya muna jawabi, muna bayani, muna ci mishi time a nan, muna ci mishi time a Birmingham. Kuma kafin ya tafi, dole mu yi extending mu zuwa Zumunta community da suka kawo mana shi, suka yi facilitating zuwan shi nan, muka yi coordinating da su har muka ƙoƙari muka kawo shi Bradford. Alhamdulillah, Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alheri. Malam, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ba da lada, Allah ya saka alheri. Jazakallahu bi khair.
Thank you so much, masha Allah. Malam Khalifa, sai ka zo ka duk wanda zai tambaya sai a miƙa masa wani a gurguje. Amma wannan yana yi kuwa? Eh, akwai caji? Eh, yana caji. Ka wanda zai sai riƙe. Na'am. Mata sai ku rubuta ko? A gurguje. Eh, gashi wata ta miƙo. A karanta kawai ma.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina wuni? Na ji daɗin ganinka sosai. Ni ɗalibarka ce a makarantar Nana Aisha.
Masha Allah.
Sunana Hafsat Abubakar. To, afwan. This is a private message.
To.
Ba tambaya ba ne, afwan.
To shikenan, ka gaya mun an tashi.
Eh, insha Allah.
Malama Hafsa, Allah miki albarka.
Akwai tambaya?
A makarantar Nana Aisha ne ɗaya daga cikin makarantunmu ne a Kano da muke tarbiyyantar ɗalibai mata na aure da 'yan mata gaba ɗaya. To ka gani ban ma sani ba, ashe akwai ɗalibanmu a wannan gari.
Akwai tambaya?
Ta zo ainihin wato ba ni sunan shi, ta zo zaman aure kenan. Allah ya sa mata albarka. To ba damuwa, insha Allah.
Akwai tambaya.
Madalla. To ba laifi. Insha Allah idan mun tashi, cewa ta yi mahaifinta ya ce a kira wani mu gaisa tare da shi ko da ta waya ne kafin na tafi. Ba damuwa, in na gama insha Allah sai Malam Khalifa miki jagora, sai ki haɗa mu da su ta waya. Na'am malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ka bayaninka da farko ka yi magana akan ƙoƙarin samun wuri inda al'umma za su samu kamar gida, masallatai da sauransu. To yana da akwai inda nake zaune, ni daga Nottingham na zo. Inda nake zama Ina wani ƙauye ne.
Nottingham.
To ƙauyen suna so su yi masallaci, amma akwai challenge. Masallacin yana da tsada, suna neman kusan £250,000. Ba 'yan Najeriya ba ne, 'yan irin Pakistan ne haka da Bangladesh. To sai sun je wani gari inda mu muke zuwa sallah kenan, kamar minti 30 in ka tuka mota. Tambaya ta anan shine, idan muna so mu bi tsarin mortgage, su abin da suke ƙoƙarin avoiding kenan, suna neman wannan kuɗin gaba ɗayan shi. Idan muna ƙoƙarin avoiding wannan tsarin mortgage ɗin, ta yaya al'ummar musulmi za su yi ƙoƙarin samun irin wannan mahallin, a ce za mu karɓi mortgage amma fa akwai interest? In muka ce za mu yi Islamic finance, duk yawancin wanda ni dai na duba personally, za ka ga akwai refinancing. Kuma na ji karatun Dr. Bashir Kano, ya ce in dai ba a yi defining nawa za ka biya a ƙarshen wannan finance ɗin ba, ba daidai ba ne, kuskure ne. To kuma wanda suke cewa suna halal finance a nan, after 5 years za ka yi refinancing ɗin shi. To tambaya ta anan shine, yaya al'ummar musulmi za su iya samun irin wannan abin? Kaga ina maganan ƙauye kenan, ba ga tsadan shi, ina ga wanda suke cikin birane. Assalamu alaikum.
Wannan tambayar dan uwa cikin matasan 'ya'yanku kenan daga Bradford, Nottingham, daga Nottingham yake. Wannan muwa da muke karantarwa mu yana damun mu a yan uwanmu da suke zaune a ƙasashen nan ba su da inda za su yi sallah. Amma ƙasa ba ta hana ka mallaki wurin da za ka yi sallah ba, ka mallaki, ba ni sunan shi, inda za ka yi makarantar 'ya'yanka ba. Sannan mu muna da dokoki a musulunci na cewa an hana mu mu'amala da riba. Kuma yanzu da yawa yawan, ba ni sunan shi, hanyar da za ka iya mallakan gidan zama ko motar hawa Ko masallaci da za ka gina ko makaranta, dole sai ka shiga wannan tsari na mortgage ɗin nan, shi kuma akwai riba a ciki. To, ina ga wannan is a collective effort. Na farko dai, ko dai ku yi tunanin wani hanya za ku bi ku tara wannan kuɗi a tsakaninku na taxin kanku, kamar yadda na ga ƙungiyar Zumunta suna yi a Mosque Buying Project, suka sa abin Zumunta a Birmingham, Mosque Buying Project. Shi wannan tsarin sai suka lissafa kawukansu gaba ɗaya, sai suka yi sanarwa duk wanda ya yi alkawarin a shekara ɗaya zai ba da 1,000, £1000, ya rubuta sunansa. Sai aka samu mutane da yawa da yawa, wasu rubuta har wajen 60,000 da wani abu ko da wani abu makamancin mutum 60 da wani abu. To sannan wanda zai ba da 500 500 shi kuma ya rubuta. To kaga sun ɗauko hanya suna ta yi, suna ta yi, ta yadda in sun tara wani ɓangare na wannan kuɗi za su ba da deposit, sannan su tashi su fita kasuwan neman taimako kuma da za su nemo wannan. Kaga shi ma wannan wata hanya ne. Kamar Seven Sisters a London, su ma the same thing, wannan problem din, suna ta tara kuɗi su sayi masallacin su, abu ya gagara. Wannan yana daga cikin challenges da gaskiya 'yan uwanmu da suke aiki a ƙasashen Turai suke fama da shi. Amma abin tausayin shine, ku yi haƙuri in ba ku shawara. Na farko dai, a samu wasu ƙwararru mana a cikinku da wayayyu, kamar ƙungiyoyinku, su samu ainihin wato ƙungiyar malamai masu ba da fatawa ta duniya, a daɗa yi musu bayanin yanayin larurar da musulmi suke ciki a cikin ƙasashen nan, su fitar da wata collective fatawa. Na san an yi wasu maganganu akan wannan a baya, amma abubuwa suna canjawa ta yadda za a nuna musu in aka ce sai musulmi sun tara kuɗi sun sayi wani abu, za su iya ɗaukan shekaru 30, 40, watakila ba su iya mallakan gida ba da sauransu. Watakila malaman su duba wasu larurori da bukatu, su fitar muku da fatawa da za ku dogara da ita, ba ku fatawa ta buga kai, wannan ya zo ya ce haram, wannan ya ce larura ne, wannan ya ce haram, su ta buga kanku ba. Ina ba da shawara kamar irin su Nigerian Muslim Forum da watakila in kuna ga 'yan Pakistan ko za su haɗa kai da ku ko 'yan wasu abun nan. Idan an je Saudiya aka same su ko aka tura musu online aka ce ga halin da aƙalliyatul muslima, musulmi wanda ba su da yawa a ƙasashen Turai suke fama da shi wajen mallakan makarantu da gidaje, watakila su iya ba ku wata fatawa da za ta iya bullar muku. Wannan shawara ce ta farko. Shawara ta biyu shine mortgage ɗin nan an ce akwai halal ɗinsa da aka kawo. To su ma ai mutane suka yi, idan yana da wata illa yana ta wadda ma a tunkare su mana, a nuna musu illar, ya za su iya sauƙaƙawa a samar da shi don a samar wa da musulmi ainihin hanya. Amma dai asali fatawa ta farko da kowa ma zai baka, duk wata mu'amala da ka san akwai ruwa da riba a cikin haram ne, shine iya abin da za a faɗa. Sai dai haram ɗin tana iya canjawa by yanayi, by situation, larura yana iya shiga. To amma laruran wa zai interpreting laruran? Yanayin da kuke ciki, zaman da kuke ciki da abubuwan da kuke ciki. Sannan kuma ina so ka lura kuma duk akwai sakacin mu ma da rowa da muke da shi. Ai waɗancan 'yan Pakistan suna da shi, 'yan Bangladesh suna da shi, 'yan kaza suna da shi. Me yasa ba za a je a tattauna da su a ji ta wace hanya ba? Hanyar halal suka bi suka samu ko ta haram suka bi suka samu, misali, ko ba haka ba ne ba? Yanzu cikin barazanar da ake fuskanta, akwai wani masallaci a Turai ɗin da na je, suka ce, "Malam, ga masallaci nan, duk nan ba mu da wani masallaci sai shi, amma wallahi yau shekara wajen kaza mun kasa biyan kuɗin gurin nan, haya muke tafiya." Kuma mai gurin baturen ya ce a bashi kuɗin sa ko mu tashi. Ya ce duk rayuwar mu a nan take, kuma duk wani babban mutum da zai zo shi a nan yake zuwa, amma yanzu zai zo kore mu, ina za mu shiga in ba mu biya kuɗin riban nan ba? Malam, masallaci ya mutu gabaki ɗaya, dole mu watse, kowa ya kama gabansa. Masallacin Juma'a da na Idi gaba ɗaya sun kasa biya, amma wani ya musu offering in za su kama wannan mortgage ɗin za a iya samu su mallake shi. To kaga wannan akwai buƙatar malamai su shiga su yi magana sosai, ba malami guda ɗaya ko na wata ƙasa ko wani guri ba. Collective effort ya kamata a samu na malamai su ba ku wata fatawa da za ku dogara da shi. Sannan kuma ɗaiɗaikun ku suna sayan gidajen nan, ai suna iya daurewa su saya.
Me yasa ba za mu yi zuciya ba? In ni kaɗai zan iya rufe ido na sai gida da ni da iyalina, yaya ni da abokina da wani ba za mu haɗu mu haɗa kai mu takura wa kanmu mu sayawa Musulunci gida ba? Shi ma wannan wani abun ku duba ne gaskiya. Dole ne sai an duba, tunda Allah ya baku daman nan kuma ya ainihin taimake ku. Sannan kuna da matsaloli. Matsalolin ku na biyu shine ba kwa kasuwanci. Yawancin ku a cikin ku ba 'yan kasuwa, duk ma'aikata gwamnati ne. Ma'aikacin gwamnati ko talaka ne. Amma ba ku lura, da ya kamata ku lura. Wasu sai ku yi division of labor a economics, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Amma kuna zaune ne a ƙasashen, ba ku yi wa kanku lissafin. Ni kullum damuwata da ku, kamar kuna manta goben ku da jibin ku da shekara 30 ɗinku mai zuwa. Tunda Allah ya riga ya rubuta muku yan Ingila ne, ko yan Faransa ne, ko yan Italy ne, ko yan Germany ne, a yaya ba za ku yi planning for 30 years, 50 years coming ba? Why? Me yasa ba za ku yi ba? Jiya wannan shugaban Nigerian Muslim Forum, Dr. Professor kene yake gaya mana, ya ce malam, abin da zai baka mamaki, akwai wani dan Pakistan a Birmingham yake gaya mana, ya ce ina zuwa gurinsa ina siyan, ina cucumber yake saya da salad da kayan miya, tattasai, tumatir. Ya ce wallahi malam, idan na zo ni sai ya biyo ni mota yana "Doctor, doctor, professor", sai ya sa a mota. A wurin su nake sayayya shekaru aru aru. Ya ce wallahi tallahi malam, wata muna hira da shi, ya ce min a Birmingham ɗin nan yana da gida 18 shi kadai. Ya ce wallahi da wannan sana'ar ya sayi gida guda 18. Ya ce kuma God so kind, ina so na gaya ma, a yanzu da ka gani na tsufa zan mutu. Ya ce yanzu ma ya mutu, bara ya mutu, Allah ji kansa. Ya ce ya gina katafaren masallaci a Pakistan da wannan kuɗin tattasai da tumatir. Amma mu mutanen mu, duk inda ka je, duk ko ma'aikatan gwamnati ne, ba ku creating business. Kuma kuna da wannan damammaki. Akwai hanyoyin neman kuɗi da ya kamata ku buɗe kanku, saboda inda 'yan kasuwa a cikin ku, wannan wulakancin za ku yi maganin sa. Mai kuɗi ɗaya zai iya ba ku bashin wannan fan miliyan kaza, ya ce daga nan zuwa shekara 10 ku biya ni ba ruwa. Bai taimake ku ba? To amma kowa albashi yake jira, kowa sai ya yi dabaru. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kan na shiga da yawa dan abubuwan suna nan, damuwoyin da yawa. Bismillah, a gurguje. Gafa zumunta yana nan yana mun barazana, kallo na yake yana hararara. A dan yi haƙuri kaɗan insha Allah. Na'am.
Salamu alaikum malam. Ni ne ina aiki a makaranta, so amma wani sa'in Juma'a yana wucewa. Za ka zo lokacin karantarwa, ana Juma'a ƙarfe 1, ƙarfe 2, so amma muna kulle ƙarfe, wani sa'i za ka yi wata ɗaya baka samu ka halarci Juma'a ba. So menene hukuncin haka, malam?
Asali musulmi duk inda yake wajibi ne ya sallar Juma'a, ta kulas of wai inda yake ake kona abu. Dokar farko ta Musulunci, wajibi ne musulmi sallar Juma'a dole ne a kanka. To in a situation whereby wurin aikinka baya barin ka, ba zai baka dama ba, to ka ɗauke shi larura ce amma mu'akkata, ma'ana larurar da take da gajeren lokaci, sai ka fara thinking otherwise. Ka yadda kai ta aiki a wurin da za ka yi wata guda baka sallar Juma'a, sai kai tunanin canja wani aiki, ko kuma ka yi negotiating da su, ku tattauna da su akan cewar kai ba musulmi ne kuma kana yin sallah, da haka akwai yadda za a iya sama maka wata ƙofa. Eh, za mu duba maka, ko a ƙara maka wasu hours ne ma ka je kai sallah, ma a ƙara maka wasu hours, ka yadda. Amma kada ka yadda ka ci gaba da aiki a wurin da gaba ɗaya baka sallar Juma'a. Oke, karatu ne. To wannan kaga ai larura ce, sai kai ta maleji ya zaka iya yi, inda yadda zaka iya fita daga lakcan bai ka cutu ba, ka je kai Juma'a a sati dai, ka fita daga wannan lakcan ka je ka dawo, wannan bai zai iya cutar da kai ba. In kuma zai cutar da kai, sai kai haƙuri, ka shiga babin yan larura har zuwa lokacin da zaka iya ainihin wato samun sauƙi. Wallahu alam.
Now, last one from the sisters, inshallah. Last one from the sisters. Assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah muna so a mana bayani akan zakka ga mai shago. Na buɗe shago ne last week a Nigeria. To don Allah ina so na ji yanda ake zakka. Shin idan mutum ya tashi yin calculation din, duka kayan da ke shagon yana lissafi ne akan yadda ya siya kayan ne, koko akan yadda yake sayarwa? Wato yadda ya sa musu kuɗi? So na'am, shine na farko kenan. Akwai, na'am.
Allah ya sa ba iyalin ka ba ne ta turo da tambayar nan. Kaga abin da ake faɗa, Allah ya yi rayuwa ta yi daɗi. Yanzu kuna ta kukan kun gagara siyan masallaci, amma yanzu kaga Allah da ikonsa, ɗaya daga cikin matarku ta buga waya ta yi tambaya, ita kan har ta buɗe ma katafaren shago tana tambayar zakka.
A Najeriya. To wannan yana daga cikin abin da a jiya a wani gari ne, mai sunan garin da muka je jiya? Leicester. A Leicester lectures ɗin da ne na gaya muku, na ce dole ku yi haƙuri dai da abin da zan gaya muku. Kuna ta mai da hankali akan za ku gina a can, zan gina gida a Najeriya, zan sayi shago a Najeriya, zan kaza, amma nan kuma inda future ɗin 'ya'yanku, shekara 30 ɗin 'ya'yanku is down, wanda nan ne rayuwarku take. To Allah ya mata albarka. Lalle matan garin nan suna samun kuɗi sosai. Na miki murna. Kuma mata, Allah na muku addu'a, Allah ya daɗa ƙarfafa ku. In kuna samun kuɗin zakan nan, kin ga kya turo mana kuɗin zakan ma a zo a sai masallaci a Leeds ko a sai masallaci a Bradford. Allah ya sa albarka. A yanda ake zakka shine, idan shekara ta yi, baiwar Allah, gaba ɗaya za ki lissafa abin da ke cikin shagon. Ki samu ƙwararren mai lissafi a lissafa me ke cikin shagon gabaki ɗaya. Miliyan kaza ne. To shikenan, sai ki buga shi kashi 40, sai ki cire kashi 1 kurin. Amma da wani farashi? Farashin da kika sayi kayan, ba da farashin da kika sayar ba. In kaya ne, idan kayan ne za a lissafa farashin da aka yi sari da shi za a buga a cire zakka, ba farashin da za a sayar ba, tun da ba a sayar ba. Abu na biyu, malamai suka ce kuɗin bashi da ya tafi bai dawo ba, in an zo lissafa zakka ba za a lissafa da shi ba don baya hannunka, sai in bashin da ka tabbatar za a biya ka, sai ka cire masa. Wanda baka lissafa da shi ba, to kuma duk lokacin da ya dawo, to shi kuma akwai zakkarsa a kansa, tunda wanda ya ci kuɗin bashin bai cire musu zakka ba. Wallahu alam. Na'am.
Jazakallah khair. So the last one shine batun zumunci. Sister suna tambaya cewa jama'a da yawa suna gujewa zumunci, kowa sai ya dinga kawo unnecessary excuse. Da dai sun yi requesting a ɗan ƙara, amma saboda lokaci a ɗan ƙara dai jaddada zumunci ɗin.
Na san daga cikin matsalolin da kuke kuka da shi, yawanci maza, shukran jazilan, ɗauki, yawanci maza suna wato limiting associating matansu da sauran abokanai saboda gudun gurɓacewar tarbiyya ko ɗauko ɗabi'a. Wannan ma ba za a hana shi ba, don zai iya yiwa tabbas wani ɗin yana yi wa matarsa tarbiyya, ta je ta koyo a wajen ƙawarta, a koya mata abu na rashin kunya ko rashin tarbiyya. To shikenan, malamai suka ce sai ka intiƙa'i. Dole ba za a zama a ce kowa matarka ce ita ce mutum mai kirki ba, sauran da na banza ba ne ba. Sannan akwai larura, sai ka duba wa da wa ka yadda ta yi alaƙa da su, saboda kar ka tauye janibin tarbiyyar kuma a janibin wato zumuncin shi kuma ka samu alaki. Sai ka ce da wani da wani da wani a alaƙa da su, wani kuma a bari in an haɗu a wajen taro shikenan. Wance da wance wance za a iya zuwa gida, za a hira da su, a tattauna. Za ka iya haɗa 'ya'yanka da su su yi awa 2. Ka san shi baya barin 'ya'yansa suna kallon fima-fimai na tsiraici, baya barin 'ya'yansa suna ashar, baya barin 'ya'yansa suna kaza. Da haka za ka iya haɗa 'ya'yanka wasa da su su yi awa 1, su yi awa 2. Za ka iya ɗaukan 'ya'yanka ka kai su unguwa kaza ko gari kaza su yi weekend. Wannan duk zumunci ne. Wanda ka yadda da shi, ka aminta da shi, sai ka bar iyalinka su je su ci gaba da alaka. Wanda kake shakka, sai ka bari sai ka tabbatar da ingancin tarbiyyar su, sai ka iya haɗa su. Sannan akwai waɗanda suke ganin ai su ba su da buƙatar taimakon kowa, don me za su yi alaka da wani? Wannan kuma tunani ne mara kyau wanda na ba da amsa a kai. Akwai kuma 'yan cewa 'yan kare mutunci, zan kare mutunci na, ni ba ruwana da kowa. Lokacin da zaka zubar da mutuncinka kenan shine idan ka ce ba ruwanka da kowa. Da haka kowa ya sani, tunda Allah ya yi mu da ya tashi, da Allah ya ga dama wannan hannun sai iya yi shi a dunkule haka a haɗe, amma sai yatsun a rarrabe. Malamai suka ce me yasa Allah ya, me hikimar da Allah ya wannan yatsun ya rarraba su? San saboda ya nuna mana wannan yana neman taimakon wannan, wannan yana neman taimakon wannan. Kuma ku duba hikimar Allah, da ya zo yin yatsun sai wani ya fi wani, wai dan a nuna muku kuma ba za ku rayu ba, dole ku rayu wani ya fi wani, amma duka kowanne yana complimenting dan uwansa. Idan zan ɗauki kofi, duka sai su tattari gaba ɗaya. To mu ma da mai ƙarfin mu da talakan cikin mu, da mai wadata da jahili da mai ilimin cikin mu, suna haɗuwa ne sai su haɗu su gina wani abu na alheri. Kar ki yadda ki zauna baki da zumunci. Ranar da kika zo haihuwa ko larura ta kama ku, da yawa ana samun mutum ya auro budurwa sabuwa, sabon haihuwa, Ta zo ba ta da wanda za ta koya mata riƙe wuyan jariri, waye wanda za ta koya mata ɗora ruwan zafi. Amma matar abokinka za ta iya zuwa ta rinka ma awa 3 tana taimakon ka. Ba a taimaka ba, an taimaka. Ku yi zumunci, yana da kyau, kuma a nan ne kuke da buƙatar ku haɗa kanku, don gaskiya kuna buƙatar taimakon junanku. Wallahu alam. Na Ali Bashir, kai kan ai dole mu ansa tambayar ka. Wane mu? Bismillah, ba shi mic din. Ali Bashir, ai to ga a baka microphone din saboda magana ka yi zaman ka.
Salamu alaikum. Malam, mun ji kai mana nasiha game da wato samun waje da za mu kira namu ne. Mu ɗinnan muna da shugabanni, muna da mutane masu arziki, muna da mutane waɗanda suke da ƙarfin su zo su mallaki abubuwa da dama a nan ƙasar, amma ba sa cikin harkarmu. Duk idan muka taru irinmu ɗin ne. Ya za a taimaka a jawo mana hankalinsu su taimake mu, mu samu mu kafa kanmu, mu kafa al'ummanmu, musamman wajen samun waje wa jama'armu, don saboda waɗansunsu sukan je har Amurka ko kuma nan ƙasan a jami'o'i su ba da miliyoyi a sunan taimako, amma kuma mu al'ummarmu ba a taimakawa don saboda a samu waje, a samu mu samu ibada, mu samu. Saboda haka wani irin huduri za ku yi mana, wani irin ƙoƙari za ku yi mana wajen jawo hankalin irin waɗannan shugabanni da attajiranmu don saboda su zo su taimaka mu gina al'ummarmu da addininmu a nan ƙasar? Na gode.
Shi yasa shi dattijo kake gani duk lokacin da ya magana sai ga akwai fa'ida, ko ba aya ba hadisi. Wallahi malam, wannan yana cikin abin da na so ne magana, ban san me yasa ba ya skipping din mind dina. Cewa ne ai you have another opportunity if you can utilize it. Duk wani babba da yake Ghana ko Najeriya ko Niger ko in abu, ƙarshen iyakan inda zai zo Ingila ne, kuma iya burgewa a ce yana da gida a Ingila. Abin da ke faruwa shine kowa ya sani ba ɓoyayye ba, manya-manyan 'yan kasuwanmu, manya-manyan 'yan siyasanmu, gwamnoninmu, sanatocinmu, wannan sanannen abu ne ba ɓoye ba, suna daga cikin waɗanda suka fi kowa yawan gidaje a duniya fa. In za ka haɗa mutanen duniya masu yin gidaje a Ingila, America, Italy, Germany, mu baƙaƙen da mu muka fi kowa yawan gidaje da zuwa mu sayi gidaje a nan, har ma da kamfanoni. To amma abun mamaki, yau kuma ga 'yan ƙasarsu suna neman masallaci da za su yi sallah a gari. 'Yan ƙasarsu ma'aikata wanda suka zo neman abin da za su ci abinci suna neman masallaci da za su yi sallah, ba su da shi. Yanzu Alai Bashir yake gaya mana, ya ce a cikin attajiranmu na Najeriya ko Ghana ko abu, wani yakan iya zuwa ya samu wata jami'a ta America ko ta Ingila, jami'a kurin dan neman suna, ya danna musu biliyoyin pounds ko miliyoyin pounds, ya ce ga taimako ya ba su. Amma abun mamaki, ga 'yan kwamitin 'yan ƙasarsa ba su da masallaci, ba su da makarantar islamiyya, ba su da wurin yin taro in sun zo su haɗu, amma wallahi bai musu ba. Ɗayan biyu, ko dai ba su sani ba, ba san kuna buƙata ba, mai musu uzuri, ba lalle ku yarda da wannan shawarar tawa ba, wataƙila ba su sani ba, zai iya yiwa ba su sani ba. To ku shugabanni, dattawan cikin ku da shugabanninku, Nigerian Muslim Forum, wane ne, Ghana, abu na a'a zumunta, wace hanya za ku bi? Duk wani babba da zai zo a nan, ai akwai sauƙin ganinsa. Yanzu kana so ka ga gwamna, ba wahala. Shugaban ƙasa ne ma sai ka ɗan yi wani abu, shi ma ba wahala sosai ba. Kuna da manyan da za ku iya ganin su, arha ake ganin su, kuma yawancin suna zuwa wasu masallatan ku suna sallah, ko ba su zo masallacin ku ba, sa je masallacin yan Pakistan su sallar Juma'a.
Ku je ku same su, ku tallata musu. Kenan hanyar neman taimakon da za ku yi na sayan masallatai da sayan makarantu da sayan wurin taro, ya zama daga cikinsa akwai ya za ku iya samun consultation da ku da gwamnan kaza ya zo, gwamnan kaza. Wallahi ba mamaki wani ya sai muku. Daka ina ba da shawara, Ali Bashir, wannan shawarar ku samu shugabannin Nigerian Muslim Forum ɗin nan, ku tattauna da su, a fara tunanin ya za mu yi mu haɗu da wani. Wani fa shi kadai yana da gida bila kai, akwai wanda aka ce wallahi bai san iya adadin gidajensa a London ba. Ku kuma na yau ga kuna neman shekara 20 kuna neman ɗaki da za ku yi sallah, abu ya gagare ku. So ina ba da shawarar a bi hanya a rubuta takarda. Ku 'yan boko ne, ba sai na muku maganar boko ba. Duk wanda ya zo Ingila kan ai ya san an fi kowa boko. Ku yi amfani da tunaninku da bokonku, ku tinkare su. Sarki wane yana da gidaje kaza, dan siyasa kaza yana zuwa kaza, ana zuwa taro kaza, ko a sallah ko abu. Ku je ku ritsa su, ku tallata musu, ku ce ga abun, kun tara 'ya'ya da iyalai, ku 'yan Najeriya ne, ku 'yan Ghana ne, ku 'yan Nijar ne, ku 'yan kaza ne, da kuɗin taimakon nan su taimaka muku su sai muku masallaci, kan masu ba kuɗin su je sai muku masallaci ko gida za ku yi renovating ɗinsa. Shi ma ɗin wannan hanya ce wanda zai taimaka muku. Watakila idan mutum 10 kuka tara ba su yi ba, a ciki an samu mutum ɗaya, in shi ma bai yi ba ya ba ku rabi. Da haka wannan shawarar ka yi tunani mai kyau, kuma na san da manufar da ka yi, ranka ne a ɓace ka faɗa, amma ni kuma bari mu juya abun mu yi amfani da wannan damar mu je mu lallaba su. Kuma akwai 'ya'yan wasu a cikin ku, akwai 'ya'yan gwamnoni, akwai 'ya'yan sanatoci, akwai 'ya'yan sarakuna. A'a, ku neme su mana ku zauna su, kai babanka ya za a yi mu gan shi? Wallahi ban sani ba ana fahimta ta. Mutumi na yau ka tsokalo fa, watakila fatawarka za ta ba da amfani. To ciyaman, bismillah.
Assalamu alaikum rahmatullah. Malami, na tsaya nan ba a matsayin Amir ba, na tsaya ni ma a matsayin mai tambaya gare ka da neman shawara. To ni nawa kuka nike so in kawo maka a matsayina na Amir. Duk maganganun da muka yi batun bamu da wurin sallah, bamu da makaranta, bamu da wuri, bamu da gini, ni ma abun na ci min zuciya na matuƙa, yana damuna sosai. Kuma a yadda muke haka, na rigiya na sa ɗan abubuwa, muna tafiya da abubuwa, mu kafa mu ma kamar ɗan kamfani ko ƙungiya wanda za mu iya tara kuɗi tsakaninmu, sannan kuɗin nan mu juya shi mu yi kasuwanci kamar yadda ka ce, yadda za mu iya tara kuɗin mu har ya zama enough mu ma mallaki property mu. To kukan da nake so in kawo maka shine, cikin al'ummar namu, cikin community in namu, gaskiya akwai a lot of apathy towards a zo a taru a yi wannan abu. Zan kira meeting, a zo meeting, a zo a taru, mutane ba za su zo ba. A kawo shawara, mutane ba za su kawo shawara ba. A zo mutum ya yi sacrificing kanshi, a zo a haɗa hannu a yi, duk ina facing wannan challenges ɗin. So kukan da nake so ni in kawo maka shine ka taya ni ka yi wa al'umman magana, kamar da ka ce sacrifice ne. Waye zai iya committing fan 100 kowace wata, fan 1,000 a shekara, kamar yadda kai mana bayani ga 'yan zumunta suke yi? Mu ma ya kamata mu yi irin wannan model ɗin. Za mu iya sacrificing fan 50, fan 100 a month. Na san mutane da yawa a nan community da za su iya. Me hana mu yi? Commitment ne, zuciyan ne. To mu sa a zuciyar namu mu yi dasa ma abin da generations after us za su yi mana addu'a su gode mana. Ba wai mu zauna a nan ba kara zube, mu gama mu wuce and there's nothing to show about it. Mu su taso su ce me iyayenmu suka yi mana? Ba focus, ba direction, ba roots, ba connection to inda muka fito. Jazakallah bi khair.
To wannan dai shine abu na ƙarshe za mu tsaya. Magana da Amir ya faɗa, kamar kaga shugaba ne, dabara yake so ya ce kuma kawai bayan wannan lakcan da wannan wa'azin da aka yi, ku koma ku kira meeting ko online ko kuma in physical, kawai ku yi commitment, kawai ku fara, kar ku yadda ku bari shi ɗaya hana ku. Inda fan 200 kuka fara ajiyewa for that purpose, mosque buying project ko school buying project ko lecture hall buying project, anything you can call it, Kawai ku fara yi. Daga nan zuwa shekara kafin ku mutu sai kun saya. Wanda duk yake ganin duk watan duniya zai iya ajiye muku fan 100, Allah ya masa albarka, a shekara zai iya baku fan 1,200. In zai dunkule ya baku kusa, kun sallame shi ya tafi sai wata shekarar. Wanda kuma a hankali zai rinka baku 50 50, wanda kuma duk inda ya nemo ya samu zai turo muku kuyi. Dan Allah ya Amir, ku yi wannan. Kai min albishir ka ce yau asusun mu malam mun tara fan dubu kaza. Ku tinkari wani guri ku gani. Kuna addu'a, kuna sallah, Allah zai taimake ku. Har irin matan nan masu buɗe shago a Najeriya, su ma su rinka sa kuɗin su na taimako. Dan Allah ku yi wannan. Idan wannan lakca da wannan wa'azin da muka yi, kawai wannan abun muka yi a cibin, wallahi ya ishe mu. Kuma kar ku rena kanku kawai, kar ku ce ba mu da yawa, mu mun yi kaɗan. Kai ko 50 50 ne, ku ajiye, ku tara, ku yi ta yi, Allah zai taimake ku. Kuma duk da Allah ya jefo muku wani babban mutum ya kewayo ya zo, ku je ku masa kuka, wataƙila Allah zai sa ya karɓa ya muku wani abu. Da haka kar ku zauna kuna jiran sai wani mai matsayi ya zo ya baku. A'a, ku jira ku na haɗa da naku, ku ce ga abin da kuka tara, kuma kai kuma yallaɓai me zaka bamu? Wataƙila Allah ya turo muku wata runduna ta mala'iku, an kaɗo muku wani abin alheri, shikenan sai ku kunyi. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin zan dakata ana, in dai ba akwai wani mai bayani ba kuma a taƙaice. Na'am, ba wani mai dan wani abu? To Malam Khalifa, to sai ka zo ka rufe. Eh, bismillah. Daga nan mun tsaya kenan insha Allah. Bismillah, saboda na ga zumunta za ta fara yanke zumunci. To rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Da Allah a roƙa mu alfarma, direba na kai mun tuƙin sama, dan Allah a gaya masa, dan wallahi ransa a ɓaci, na san gudu zai na fitar hankali wallahi.